Cikin halarcin shi kullum yin aiki wa jama'a ya ba mu dama mu bayyana wa jama'a cewa ya yarda akan cewa gwamnati za ta biya kuɗin NECO wa duk ɗaliban jihar Bauchi wanda suke makarantun gwamnati. Duk ɗaliban jihar Bauchi wanda ya kamata su ɗauki exam ɗin jarabawar NECO wanda suke makarantun gwamnati, wanda ministry suka ba su number, muka san su cewa suna da index number, gwamnati ta ɗauki nauyin za ta biya musu. Kwamishina za ta yi bayani, wajen miliyan 200 ne da casa'in da wani abu. Yaranmu na makarantun gwamnati wanda suka yi JAMB, wanda za su yi JAMB, su ma gwamnati ta ɗauki nauyin za ta biya musu duka. Da abin da yake faruwa akan ce wanda suka yi fici ne a biya musu, amma yanzu kwamishina da ta zo ta ga cewa tun da dama amfanin preparatory exam din don mutum ya gane inda yake da ɗan wukin zai zauna ya gyara kai shi kafin final exam din, ya cancanta a biya wa kowa. Gwamna ya yarda. So duka yaranmu wanda za su suka yi shirin JAMB kusan 10,000 ne, za ta muku bayani, gwamnati ta yarda za ta biya musu. Kuma ministry sun sa kwamiti wanda zai dinga zuwa yana zama da iyaye a ƙarƙashin sarakuna, wanda a tabbatar cewa yaran sun zauna makaranta, ba su bar makaranta, wanda kuma ba su makaranta sun je makaranta. Gwamnati ta yadda za a sa wannan kwamiti. Wannan ba sabon abu ba ne, akwai kwamitin dama da aka sa a wajen ma'aikatan kiwon lafiya don a rage yawan cases na mace-mace irin na ko jarirai ko na wajen haihuwa na abin da iyaye. So shi ne muka taru a nan don mu gaya muku, a bayyana wa jama'a cewa alhamdulillahi za a biya kuɗin jarabawar NECO ma kowane ɗan jihar Bauchi da yake makarantar gwamnati. Za a kuma biya JAMB wa kowa wanda yake makarantar gwamnati, don saboda ‘ya'yanmu ne, muna kuma son a bunƙasa ilimi a jihar nan. Kuma alhamdulillahi wannan abu ya zo ne a cikin wannan hali da muke ciki na maganar tsanancin rashin kuɗi don saboda canje-canjen da gwamnatin tarayya ta kawo. So alhamdulillahi Allah ya sa muna da gwamna mai jin koke-koken mutane yadda za a biya. A honorable commissioner za ta kara muku bayani akan jimlar mutanen da kuma yawan kuɗin da gwamnati za ta abin da kashe. Shi wannan kwamiti da za a sa na an a ƙarƙashin masarautu zai rage jita-jitan da ake ta babbazawa ne kan cewa yaran da ba sa makaranta a jihar Bauchi har sun karu sun wuce yadda da yake. Abin da zan ce a kai magana biyu ne. Na ɗaya dai, wannan data da suke ta babbazawa na ƙarya, a 2017 UNICEF suka yi shi, kuma a ƙarƙashin gwamnatinsu ne. Mu abin da muke yi shine mun yi aiki, an gina makarantu, an gina azuzuwa, an gyaggyara wasu, kuma an ɗibi yara. So duk mai hankali ya san cewa ba yadda za a ce yanzu yawan yaran da ba sa makaranta ya fi na da. Amma duk da haka mun sa kwamiti, dama ana yin ƙididdigan yaran da suke makaranta ƙarshen kowace shekara. Yanzu za a yi, in Allah ya so ya yarda, ba da daɗewa ba za mu bayyana da shi don mutane su gane cewa abin da mutanen suke faɗa ƙarya ne kawai, don ba su da abin da za su ce suna son a yi da jama'a. Assalamu alaikum.
Ya yi approving ce da a biya ma yara da suke aji uku na babban makaranta gaba da junior school, senior secondary school kenan, yara 12,099 waɗanda muke kiransu index students su zana jarabawar NECO kyauta. Sannan wannan namba ɗin yana ba mu kuɗi kimanin jimla miliyan 299,388. Sannan mai girma gwamna ya riga ya approve a biya ma yara da suke aji shida na senior secondary school kenan, JAMB da ake yi duk shekara, yara 2,365, shi ma ya kama miliyan 15,190. Wannan jimlan ɗalibai na Mu ne duka da suke Bauchi State senior secondary schools, wanda ya kama wanda suke under Ministry of Education da su Special Schools Management Board da makarantar kimiyya, technical colleges, da makarantar islamiyya, Islamic colleges. Thank you.